Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirin namu na yau. A farkon makon nan ne aka fara taron sauyin yanayi na duniya na wannan shekarar a ƙasar Brazil, wato COP30. Sai dai yayin da shugabannin ƙasashen duniya da masana da ke halartar taron ke tattaunawa kan matakan rage ɗumamar yanayi, masana na ci gaba da sharhi kan matakan da ƙasashe masu tasowa za su ɗauka domin rage hayaƙi mai gurɓata muhalli. Ko yaya matsalar take shafar ƙasashe masu tasowa irin Najeriya? Ta kuma yaya za a magance matsalar tun daga matakin al'umma zuwa gwamnatoci? Wannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. Tuka ba mu shiga cikin shirin gadan-gadan, birnin haɗa ku da Aisha Aliyu Ja'far da takaitattun labaran duniya.
Wata kotu a Birtaniya ta yanke hukuncin cewa wani kamfanin haƙar ma'adinai mai suna BHP ne ke da alhakin rugujewar wata madatsar ruwa a 2015, lamarin da ya janyo ɗaya daga cikin bala'o'in muhalli mafi muni a Brazil. Rugujewar madatsar Mariana da ke kudu maso gabashin Brazil ya sako wani guba wanda ya hallaka mutum 19 tare da gurɓata wani muhimmin kogi. Dubban ɗaruruwan 'yan Brazil waɗanda lamarin ya shafa na neman a biya su diyyar da ta kai biliyoyin daloli. Kamfanin BHP ɗin ya ce zai ɗaukaka ƙara. An yi wa Firaministan Indiya Narendra Modi gagarumin tarba a hedkwatar jam'iyyar BJP a yayin da yake murnar nasarar da suke samu a zaɓen da aka gudanar a jihar Bihar da ke gabashin ƙasar. A yayin da dandazon magoya bayan shi suka yi ta jinjina mishi suna kiran "Modi Modi", shugaban na Indiya ya ce mutanen Bihar sun fito sun yi zaɓe kuma tabbas sun biya shi. Gamayyar da jam'iyyar BJP ke jagoranta na kan hanyar samun gagarumar nasara a jihar. Zaɓen ya biyo bayan sake jadawalin sunayen masu zaɓe da aka yi, wanda aka cire sunayen miliyoyin mutane, kuma 'yan adawa suka ce an yi ne domin baiwa BJP fifiko. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Switzerland da Amurka sun cimma wata yarjejeniyar kasuwanci wadda za ta rage harajin da Amurka ta sanya kan kayayyakin Switzerland daga kashi 39 cikin 100 zuwa kashi 15. Sai dai ba za a sanya haraji kan magungunan da aka haɗa a Switzerland ɗin ba. A nata ɓangaren, Switzerland ta amince cewa kamfanoninta za su sanya jarin dala biliyan 200 a Amurka nan da shekaru masu zuwa. Za kuma ta rage wasu shingen kasuwanci kan kayayyakin Amurkar. Kamfanin haɗa motoci na Birtaniya mai suna Jaguar Land Rover ya ce kutsen da aka yi masa a intanet a farkon shekarar nan ya janyo masa asarar fiye da dala miliyan 260. A yanzu kamfanin ya ci gaba da aiki bayan ya dakatar da haɗa motoci na makonni 6 a lokacin da lamarin ya faru. Hakan ya yi mummunan tasiri kan kamfanin, kuma ana ganin yana daga cikin abubuwan da suka janyo koma baya a tattalin arzikin Birtaniya na baya-bayan nan. Ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan BBC Hausa.
A gaida Aisha Aliyu Ja'far.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To bayan labaran duniyar sai kuma shirin namu na yau, wanda za mu tattauna a kan batun sauyin yanayi. Yanzu haka dai wakilan gwamnatocin ƙasashe da kamfanoni da 'yan kasuwa da sauran masu ruwa da tsaki na halartar taron kwanaki 11 kan sauyin yanayi a birnin Belém na Brazil. Taron na duniya da ke gudana kowace shekara hanya ce ta jaddada yarjejeniyar Paris ta yaƙi da sauyin yanayi da ƙasashen duniya suka cimma shekaru 10 da suka gabata. A bisa yarjejeniyar dai, ƙasashe sun yi alƙawarin rage zafin da ke ɗumama duniya zuwa maki 1.5 a ma'aunin Celsius. Kuma a irin wannan taro ne ake tattauna nasarori ko akasinsu da aka samu a wannan yunkuri. Matsalar sauyin yanayi dai gagaruma ce wadda ta addabi duniya, musamman yadda take janyo tsananin zafi da karuwar ambaliyar ruwa da tazarar da ake samu ta saukar ruwan sama da lokacin ɗaukewarsa, wanda ake ganin mummunan sauyin yanayi a kai. To domin tattauna kan wannan batu mun gayyaci baƙi kamar haka.
A nan ɗakin gabatar da shirye-shiryenmu muna tare da Baba Usman Ngelzarma, shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Macban, sai kuma Yusuf Sani, shugaban ƙungiyar Save the Earth, wadda ke wayar da kai game da sauyin na yanayi. Kai tsaye kuma ta waya muna tare da Dr. Sani Ma'azu, babban daraktan shirin haɓaka makamashin hydrogen na Najeriya, da kuma Dr. Dahir Muhammad Hashim, kwamishinan muhalli na jihar Kano. Akwai kuma Dr. Nura Shehu Tangaza, kwamishinan wato muhalli na jihar Sokoto. Akwai kuma ku masu sauraro da za ku shigo cikin shirin gaba idan lokaci ya ba mu dama. Idan zan fara da Dr. Sani Ma'azu, babban daraktan shirin haɓaka makamashin hydrogen na Najeriya. Shin yaya girman wannan matsala ne ta sauyin yanayi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, ita wannan matsala ta sauyin yanayi gaskiya matsala ce mai girma a duniya da ta shafi kusan ko'ina. Matsalar ta shafi ƙasashe masu arziki da wadda ma ba masu arzikin ba. Ta shafi ƙasashe da suke Turai, kowace nahiya ne a duniya. So, kamar yadda ake ta magana akan shi sauyin yanayi, sauyin yanayi abu ne wanda yake yana faruwa saboda wasu abubuwa da mu ɗan adam muke yi, kuma idan muka yi zai iya yiwa wanda yake China shi yake ƙona makamashi mai gurɓata muhalli, ko kuma abin da muke cewa fossil fuel da turanci. Wannan makamashi yana fitar da wani hayaki da muke ce mishi greenhouse gas.
Na'am.
So wannan hayaki da ake fitarwa shine yake tafiya sararin samaniya ya duniya bargo.
Yaya girman wannan
Ke ce ma balance system. Hasken da zai sauko da wanda zai koma sama yana sa duniya tana kasancewa cikin wani yanayi bai yi zafi ba ko bai yi sanyi ba. To amma tun da wannan shi hayaki ya fara fita kusan shekaru 200 baya, wato shekarar 1800 ko kuma 1800, wato lokacin da abin da muke cewa haɓakar masana'antu da aka fara kora shi kona makamashi mai gurɓata muhalli.
Na'am.
To tun daga wannan lokacin wannan hayakin ya fara fita, to cikarsa a sama da yake hana wannan haske ko kuma zafi ya koma sararin samaniya, to shi ne yake sa duniya take dumama. Dumamar kuma sai ta jirkita komai, yanayin ruwa ya jirkita, yanayin zafin da muke a samu a inda muke rayuwa ya jirkita, fari, a narkewar kankara ta ƙasa da ta kan dutse. To duka waɗannan matsalolin to sai suka haɗu suka haddasa ita wannan matsala da ake ta magana kai ta sauyin yanayi.
Baya ga waɗannan matsaloli da ka bayyana, akwai waɗansu kuma hanyoyi da ke janyo wannan matsala ta sauyin yanayi?
To, a wannan ɗin da ya kusan a binciken masana yana ɗaya daga cikin babban abin da yake janyowa. Hanya ta biyu da za a iya cewa yana haddasawa shine sare bishiyoyi. Bishiyoyi suna zama kamar garkuwa ga duniya a kan wannan hayaki da yake fita sararin samaniya. Bishiyoyi na ɗaya daga cikin kamar wani su suna zuƙe abin ne daga sararin samaniya, saboda shi abin kamar shine abincin su.
Na'am.
In kika haɗa hasken rana da kamar carbon dioxide, to bishiya shi take buƙata wani abu da muke cewa a kimiyya photosynthesis ta gina kanta. To zuƙewa da take yi da sararin samaniya, to kin ga yana kamar share sararin samaniya ne. To amma yawan bishiyoyi da ake sarewa, a maimakon bishiyoyin su karu su riƙa zuke shi wancan hayaki, sai zama cewa in kika sare su kika kona su, to kusan su ma ta ɓangaren su da suka zama kamar garkuwa suke zukewa, to yanzu su ma fitar da hayakin suke. To kin ga shi ma ka iya cewa hanya ta biyu da yake kawo a fitar shi wannan hayaki daga ƙasa. Kuma yan adam dai su suke sare bishiyoyin ne, shi yasa farkon shimfiɗan na ce matsalolin kusan baki ɗayan su abu ne wanda yake mu yan adam mu ne Ummul aba'isin haddasa su.
Shin ya girman matsalar nan ta sauyin yanayi take a Najeriya?
To, a Najeriya gaskiya wannan matsala ta yi tsamari sosai, musamman aka dubi shekara 30 zuwa yanzu, because akwai abin da muke ce kamar sikeli ko kuma timeline da akan iya auna faruwar shi wannan yanayi ko rashin faruwarsa.
Na'am.
Yawanci dai a ɗaya daga cikin sikelin shine auna shekara 30 baya da yanzu ya al'amuran da suke da alaƙa da su wannan sauyin yanayi suke. Misali yanayin ruwa. Shekara 30 baya zuwa yanzu da kudancin Najeriya da tsakiya da arewa duka yanayin yadda ake yin ruwan sama ya ragu. Ba ya canza. A can kudanci da ana samun kamar kwanaki 200 zuwa 250, to amma yanzu abin yana wuce haka. To kin ga su daga nasu ɓangaren ruwan ne ya karu. Karuwar kuma hakan yana da illa da Abin da suke shukawa na abinci ko kuma yanayin ambaliyar ruwa. Mu kuma a nan arewa kwanakin sun ɗan ragu daga kan 150 misali zuwa ƙasa zuwa 140 ko 147. To wannan raguwar duk da za ki kwana 2 ne, 3 ne, ko sati ɗaya wani lokaci, ko kuma a tsakiyar cikin damuna ita kanta akan samu ɗaukewar ruwan sama. To yawanci kwana 5 ne, kwana 10. To idan ya kai sati 2, to da wannan raguwar kwanakin da kuma ɗaukewar ruwan cikin damuna duka sai su haɗu su shafi tsiranni da ake shukawa na abinci.
To zan sake dawowa gaba gare ka a cikin shirin, Dr. Sani Ma'azu. Bari na dawo nan ɗakinmu na watsa shirye-shirye. Baba Usman Ngelzarma, shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Macban, kamar ku daga ɓangaren ku na makiyaya, me kuka fahimta da sauyin yanayi?
To, salamu alaikum.
Wa salam.
Wato fahimtar mu ga wannan sauyin yanayin, ai mu a zahirance muka fahimce shi. Don idan kika duba yanzu, mu ɗau misali kamar yankin Lake Chad. Da ruwan nan yana da yawa, yanzu kamar shekaru 20 zuwa 30 da suka wuce zuwa yanzu, yawan ruwan ya ragu, ya koma ya zama ɗan kaɗan. Wanda mafi yawan makiyayanmu wanda suke wancan yanki na Lake Chad duka sun watsu, sun baje, sun shiga cikin tsakiyar Najeriya don neman ciyawa da ruwa a dabbobin, tunda irin kiwo da membobinmu suke shine kiwo na al'ada wanda aka gada daga iyaye da kakanni, ba kiwo ne na zaunawa guri guda ba.
Wato a tashi daga nan a koma
Kiwo ne a tashi daga nan a tafi nan, dukkan inda ciyawa yake da ruwa yake ana bi, don rayuwan su ya dangana ga rayuwar dabbobin. Idan dabbobin ba su rayu ba, su kansu sun zama ba su da rayuwa kenan. Kuma suna yin wannan abin ne a matsayin abin da kawai ya zama musu dole su yi don dabbobin su rayu, su ma kuma rayuwarsu ta zama tana da inganci. To kin ga a wannan gurɓacewar yanayi, shi yasa ce miki mu a zahirance muka san shi, muka ji shi a jikin mutum da bamu da ilimi na kimiyya. Yanzu kamar faɗakarwa da shi wannan mai ilimin kimiyya yake yi, ai muna jin daɗin shi. Ya zo mana ne a labari kuma yana faɗan abun, mu kuma muna tabbatar da gaskiyansa don mun san gaskiya yake faɗi. Yanayin ruwan sama ya ragu. Wannan ya sa a arewacin Najeriya, wanda yawanci makiyayanmu daga nan suka tashi, sai ki ga filayen kiwo da dazuka na kiwo duka sun zama babu yanzu don kwararowar hamada wanda wannan gurɓacewan yanayi ya kawo, ya matsa ya shigo ciki sosai, wanda ya shafi filaye da kiwo, ya shafi yanayin ruwan sama ya canja kamar yadda yake bayani. Kuma inda ruwa yake taruwa da dabbobin suke samu su shaye shekara, duka babu, sun kafe, sun bushe. Ciyawar da dabbar take ci da wanda yake da yawa, yanzu guraren ya zama babu, sun bushe. Don haka wannan shi yasa dole makiyayan don su rayu, dabbobin su rayu, sai suke matsawa inda za su samu ruwa da ciyawa don dabbobin su rayu. To wannan matsawan kuma shine yake kawo tashin hankali da fitinu da dama, wanda ya haifar da abubuwa da yawa wanda muna nan muna ta fama a cikin shi yau. Bayan gurɓacewan yanayin, sai kuma kin ga ƙarin al'umma, al'umma kullum ƙaruwa suke. So yanayin ƙarin al'umma da gurɓacewan yanayi sai ya zama mana babban ƙalubale, don ita ƙasa wanda muke rayuwa a kanta ita ba ƙaruwa take ba.
An ɗazu ka yi magana akan batun rashin sanin ilimi akan batun nan na sauyin yanayi. Kamar ku a matakin ku da kuke kamar na shugabannin al'ummar Fulani, ba kwa yin wani ƙoƙari ne na wayar da kan Fulanin ko makiyaya game da abin da ake nufi da sauyin yanayi, da kuma ƙoƙarin ma ku ga cewa kuma kun ƙara sauyin yanayi maimakon wannan a tashi a nan ɗin ana kiwo?
Ai to yanzu in kika duba ƙungiyoyinmu na makiyaya faɗin tarayya, ai duka mun canja akalar faɗakarwanmu zuwa a fahimci wannan gurɓacewan sauyin yanayin wanda yake faruwa a duniya gabaki ɗaya, wanda mu ya shafe mu a zahiri. Don haka wannan kiwo na aje nan a tafi nan neman ciyawa ba zai yiwu ba. Don haka muke kira ga su makiyayan, ya zama dole fa a samu a zauna guri guda, ya zama dole fa a rungumi zamani.
Tun da zamani ne ya kawo wannan gurɓacewar yanayin, dole membobinmu su rungumi zamani, su samu gun zama guri guda yadda za su ɗauki nauyin ciyar da dabbobinsu da su ba su ruwa, don mu kaucewa wayannan faɗace-faɗace da kuma shiga ƙasashe wanda suke ganin mu kaman bayan suna ganin mu baƙi ne, kuma suke ganin mu kamar masu haddasa musu fitina ne don ƙaruwar al'umma da dai sauransu. Saboda haka akalar faɗakarwar mu yanzu ta canja zuwa ga wannan gurɓacewar yanayi, don al'umma su fahimci akwai wannan, su canja rayuwarsu don ya tafi daidai da canjin zamani da muka samu kanmu ciki.
Zan dawo. Zan sake dawowa gare ka gaba a cikin shirin. Idan zan zo gare ka, Yusuf Sani, shugaban ƙungiyar Save the Earth mai wayar da kai game da sauyin yanayi. Shin me ya ja hankalinka har ka fara wannan gangami na faɗakarwa akan sauyin yanayi?
Jama'a assalamu alaikum, sunana Yunusa Sani. To, kin ce Sunana Yunusa Sani.
Yunusa ba Yusuf ba kenan. To ai mun afuwa.
Sunana Yunusa Sani, shugaban ƙungiyar Save the Earth mai wayar ma mutane kai kan matsalar muhalli da kuma sauyin yanayi.
Na'am.
So babban makasudin da ya sa muka kafa wannan ƙungiya yana da alaka da irin illar sauyin yanayi da muka gani a wasu yankuna ko kuma a yankunan mu na asali.
Na'am.
So actually kaman a ɓangare na ni da kuma wasu membobinmu, kama a community da na tashi, sauyin yanayi kusan a fili yake, duk har manya da yara suna iya tabbatar ma da wannan. Farko abin da muka ankara shine akwai irin gonakan da ake samar da wasu abubuwa a yankunanmu. A yanzu shekaru 'yan kaɗan da suka wuce ana samar da wasu irin abubuwa wanda suna da masu kamar albarkatun gona wanda mutane na jin daɗin sosai.
Kamar misali da me da me kenan?
Kama a yankin ainihin community da muka taso, kamar akwai ƙasar mu ana iya noma irin su rake, irin su gwaba da wasu dai. Ƙasar na da high quality, high productivity a 'yan shekarun baya, amma 'yan shekarun nan duk irin wa'annan ba a ma fara gwada noma su.
Saboda idan an yi
In an yi quality ƙasar yanzu ba zai iya Ƙarfin ƙasar yanzu bai kai yadda zai iya irin wannan abubuwan ba saboda kwararo hamada ta yankin arewacin Najeriya.
ƙarfin ƙasar kenan ya ragu.
Sannan kuma kamar a cikin tim ɗinmu dai akwai kuma wanda ya kawo irin wannan korafin, wani aboki a cikin tim ɗinmu wanda ke a jihar Yobe. Akwai wani irin dawa da suke shukawa a can wanda tana da manyan kawuna, tana ba su irin albarkatun gona mai kyau. A yan shekaru kaɗan da suka wuce, ya ce man irin ta ake shukawa a yankin su sosai, amma ita dawan at least tana son kaman ruwa na wata at least wata 4. So a yanzu adadin ruwan baya kai wannan wata 4. So dole mutanen yankin dole suka haƙura da shuka irin wannan dawon, saboda ko an shuka ma ba za ta kai ba. So duk wannan illolin.
Shin tana lalacewa ne ko kuma tana samun tsaiko wajen fitowa?
Ba, idan an shuka ta tana fitowa, amma kafin lokacin da za ta fara ƙwaya, so ruwa ya ɗauke, so ba a samun ƙwayan hatsin, sai dai a kwashi kara kawai. So kaga kuma amfanin noman don a samu hatsin, so a saboda ruwan bai kaiwa, so dole sai dai mutane suka daina shuka irin wannan, suka koma shuka ko gero da wani abin da bai wuce wata 2 zuwa wata 3 ya gama ba.
So zan sake dawowa ga gare ka gaba a cikin shirin. An shaida mun sha muna tare da Dr. Abubakar Ibrahim na sashen nazarin zamantakewa a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Dakta, barka da zuwa filin Ra'ayi Riga.
Barkanmu dai.
Yawwa, na ce kun yi bincike akan wannan matsaya ta sauyin matsayi na sauyin yanayi. Shin me kuka gano ne?
Eto, kamar yadda yake a wasu kasidu da rahotanni da su masana suka wallafa, kuma mu ma bincikenmu ya nuna cewa shi wannan sauyin yanayi abu ne da ya shafi kusan duniya gabaki ɗaya. Kuma wani abu da yakan ɗaure mutane kai shine su ƙasashen da suka ci gaba, wato ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, wayanda su ne suke da masana'antu, wanda kusan 99% na shi wannan gaseous emission da ake samu, gurɓatar yanayi, yana fitowa ne daga wajensu. Amma kuma mu da muke ƙasashe na marasa tattalin arziki ko kuma wanda suke tasowa, za ka ga mu muka fi cutuwa da shi raɗaɗi na shi wannan sauyin yanayi, wanda yawanci in muka la'akari za mu ga mun dogara ne akan noma, kiwo da sauran abubuwan da suka shafi Ma'adanai na natural resources kenan da ake kira da Turanci. To kuma su ne shi wannan sauyin yanayi ya fi shafa, don haka mu muka fi jin raɗaɗin shi sauyin yanayi, duk da cewa ba mu ne muke kan gaba wajen fitar da shi wannan gurɓataccen hayaki ko da yake sauya yanayi.
Da kai batun cewar ba mu ne kan gaba wajen fitar da gurɓataccen hayaki ba, waɗansu za su ce misali ƙasa kamar China tsakaninta da yankin da muke har a gangaro zuwa Najeriya, ta yaya gurɓataccen hayakin da take fita zai shafi ƙasa kamar Najeriya?
Yanzu lokacin ya kusan karewa. Kuma tunin ba gwamnatin tarayya kaɗai aka yi wa ba, har da baguntun al'umma wanda suka yi wa ƙungiyar magana akan ya kamata a bawa dama a tattauna, cewa mun ba da damar har yanzu ma ba mu je inda ake so a je ba. Wanda ya haɗa da mutane manyan gari haka da ƙungiyar ƙwadago da su kansu ɗaliban da iyayen yara da masu faɗa a ji a ƙasar nan. So duk saƙo ne ga kowa da kowa na cewa fa ya kamata a yi gwamnatin tarayya magana, abin da ya rage ɗin nan a zo a ƙarƙare shi, su za a samu zaman lafiya a jami'o'in mu.
Wani sai ga kamar cewar kun ci da zuci ko kuma kun yi irin abin nan da akan cewa ken gizo mai gaggawa.
Ai ba gaggawa ce, abin da aka ce a ba da wa'adin sati 4, an cinye sati 2 da ɗan waɗansu kwanaki ma a kai, ba a kuma je ko ina ba. Ko in ce abin da aka yi ɗin bai kai ga inda muke so a je ba.
Yanzu me ya rage a cikin tattaunawar da kuke ko kuma wani hali ake ciki?
Abu da muka lissafi an ci ne a waɗansu daga ciki, amma suna akwai wanda suke akwai matsalolin da ya kamata a ce daga nan zuwa kwana 10 da ya rage a sa gaskiya cikin al'amarin.
A ciki me ya rage takamaimai?
Abu da wanda babba shine akwai 2009 agreement da muke magana a kanta, shine a jirgin da take kunshe da kuma na tafiyar da jami'o'i ai. Kasan shekara kusan 10 ta magana a kan abu ɗaya. Saboda jirgin ɗin mu sa mata hannu tsakanin da gwamnatin tarayya. Ita jirgin take ta ƙunshi komai da komai da kan albashin mu da allowance allowance din mu za gudanar da jami'o'in da kuma kuɗin da ya kamata a ci a ware jami'o'i don gudanar da kansu.
Kana ganin abu ne mai yiwuwa a cimma wannan cikin kwanaki 10?
Ai muna tattauna da su bayan ma mun gama wannan yajin aikin, mun zauna da su ya kai wajen kusan sau biyu ana ci gaba tattaunawa. Sun faɗi matsayarsu, mun faɗi tamu, sun faɗi tasu, mun faɗi tamu. Kaga abun yana ci gaba kenan. Abin da kai rage shine a tsira karkare ta. Idan ana so wallahi kwana 2 za a kare wannan abun a yi a gaba shi. Idan dai mutane tare da gaske take yi. Tunda already akwai ta, abin da take ko shine a sa mata hannu. Su kuma suka ce ba sa mata hannu tukun sai sun yi canje-canje a kanta. To canje-canjen shine muke tattaunawa da kansu a kai. Kaga inda muka ta gaskiya ake so ma, tun da already an riga an sa kwamiti na Yala Ahmad ya zauna ya yarda tsakaninmu da su, su yana wakiltar gwamnatin tarayya mu kuma wakiltar ASUU. Abin da kawai shine a sa mata hannu a can amince. To shine kuma matsalar har yanzu ba a yi ba.
Idan hakan bai samu ba kuma fa?
Lokacin ya kai mun ba mun bai samu mun ba da wa'adi na sati 4. Lokacin ya zo za mu ƙara zama kuma tattauna mu kallaci abin da aka yi na aka tsaya kuma sai mu ba da matsayi na gaba.
Farfesa Ibrahim Tajo Suraj kenan, shugaban reshen ASUU na Jami'ar Bayero da ke Kano. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura minti 17 a Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ta gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. Hukumomin 'yan sanda a Kenya sun kama 'yan Najeriya uku kan zargin suna zaune a ƙasar ba bisa ka'ida ba kuma suna aikata laifuka ta intanet. An dai kama waɗanda ake zargin a lokacin wani samame da hukumomi suka kai a wani yanki da ke garin Mewa bayan rahotannin wasu ayyuka da ake zargin suna aikatawar. Ga rahoton Imam Saleh.
A cikin wata sanarwa da hukumar binciken laifuka, tutocin tafi da gidanka da katinan cirar kuɗi na ATM na bankuna daban-daban da ake kyautata zaton cewa suna amfani da su wajen gudanar da harkar tasu. Waɗanda aka kama sun haɗar da Peter Chukwujekwu da Alazu Chukwulete Sunday da Nnalachi Gozi. Daga bisani bincike ya nuna cewa mutanen uku sun wuce lokacin zamansu na ƙa'ida, sannan takardun da suke da su na shaidar yin aiki a ƙasar na boge ne. Hukumomi sun ce a halin yanzu ana ci gaba da bincike domin tabbatar da zargin da ake musu na aikata laifukan intanet.
Rahoton da Imam Saleh ya haɗa mana kenan. To yanzu haka mazauna birnin Legas na koka kan tsadar dafaffen abinci wanda ake sayarwa a shaguna da kuma gefen tituna a jihar, sakamakon yadda masu sayar da abincin suka ƙara farashin farantin shinkafa da tuwo da nama da sauransu daga naira 300 zuwa 500, sai kuma na naira 800 da aka maida shi 1,200. Duk da sauƙin farashin da aka samu na kayayyakin cimaka kamar shinkafa da gero da dawa da masara da sauransu, amma idan aka Ga dafaffen abinci ana samun wato tazara mai yawa, sai dai masu siyar da abincin sun kare kansu inda suke cewa duk da faduwar farashin ɗanyen abinci, amma har yanzu kayan gwari da man gyada da kuma sauran kaya suna da tsada. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Da alamar matsalar hauhawar farashin abinci ta kai wani mataki da ya tilasta wa talakawa yin korafi sakamakon tashin farashin dafaffen abinci da ake sayarwa a gefen tituna ko shaguna. Talakawa suna korafin cewa duk da saukar farashin ɗanyen abinci a kasuwa, abincin da suke siya a gidajen abinci bai sauka ba, inda farashin faranti ɗaya na shinkafa ko tuwo da nama ya tashi daga naira 300 zuwa naira 500 ko kuma ya kama daga naira 800 zuwa naira 1,200.
Tsadan abinci kamar yadda dai muka saba ya sha bamban da yanzu, amma masu sai da abinci su har yanzu ba su canza yadda suke sai da abinci ba. Ga dukkan bayanai akwai rangwame wajen sayan kayan abinci. To amma abin mamaki, in ka je wajen masu sai da abinci har yanzu abubuwa ba su canza ba, yadda suka saba sayarwa haka suke saidawa.
Bincike ya nuna irin